Assalamu alaikum, sunana Ammi. Idan ya kasance wannan ne zuwanki na farko ko zuwanka na farko, ku danna mana subscribe, sannan ku yi mana alamar ƙararrawa domin samun sababbin shirye-shiryenmu da zaran mun ɗora. A yau ma muna tafi da wani ƙayataccen littafi mai suna Ashraf and Ikram. Ashraf ya kasance ɗan masu kuɗi ne sosai, inda ya kasance garinsu ke Abuja. Babansu shine shugaban ƙasa na wannan jihar. Ita kuma Ikram ta kasance 'yar talakawa ce wanda suke cikin garin Kano. Ashraf ya tafi business a garin America, yayin da Ikram ta samu scholarship na makaranta, inda ta tafi ƙasa America da a matsayin karatu. A ƙawayen Ikram sun ja ta ne yawo domin suna so su je mashaya ta America su ga yadda za take da kuma yawo cikin gari. Sun je mashayar kenan sun zauna, ƙawayenta na shan abubuwa da ciye-ciye. Ita kuma tana zaune a gefe, ta yi shiru tana kallon mutane masu rawa domin dama sun je ne don nishaɗi. Yayin da jarumin nan ya shigo mai suna Ashraf, shi ma ya samu guri ya zauna domin kawai kallon me ke wakana. A nan ne ya yi tozali da kyakkyawar yarinya mai suna Ikram. Ikram fara ce doguwa, kyakkyawa, mai matuƙar kyau, kowa ya ganta ya ga cikakkiyar asalin Fulani. Yayin da take zaune sanye da wani sari a jikinta mai matuƙar kyau, kai ka ce 'yar Indiya ce saboda tsabagen kyauta. Fara ce, ita ba doguwa ba ce sannan kuma ba gajera ba, tana da dimple, hancinta dogo ne, idanuwanta dara-dara, bakinta yana sanye da lips na pink. Kai da ka ganta ba ka iya ɗauke kanka saboda gashinta har gadon baya. In tana tafiya abin gwanin burgewa, ƙafar tana sanye da sarƙa, yayin da jiki wuyan take sanye da wata sarƙa. Saboda kyanta kai ka ɗauka diamond ce, amma ba diamond ba ce saboda su talakawa ne. Abin da ya sa ma ta zo karatu, ta samu scholarship ne a makarantarsu saboda ƙoƙarin da take. Ta samu scholarship na zuwa ƙasar waje domin karatu. A nan ne ya kalle ta ya kasa ɗauke ido daga kanta saboda tsananin son da yake mata. Nan take ya ji son ta ya shiga ba tare da wani tantama ko ɓata lokaci ba. To amma shi mutum ne da baya soyayya, bai san ma ya take ba, barantana ya je gurinta ya faɗa mata yana son ta. To ta ya ma zai ce mata yana son ta? Shi ba abokai garai ba wanda ke soyayya, shi abokin shi ɗaya mai suna Faruk. Faruk yana da masoyiyar shi, amma ko da yaushe idan ya mai maganar soyayya sai dai ya ringa kushe shi, yana shi baya so, baya so, wane ne wane ne, shi baya son soyayya. To yau kuma gashi ranar shi ta zo. Ga Faruk baya America, Faruk na Abuja. To amma ta yaya zai je ya faɗa mata yana son ta? Gashi kuma lokacin su ya ƙare, yayin da suke shirin tashi su koma cikin hostel ɗin da aka tanadar musu domin zama ɗalibai na cikin makaranta. A nan ne fa ya sa bodyguard ɗin shi domin ya bi ta ya ga inda za ta je, ya sanin inda za ta je, ya ba da kuma cikakken tabbacin da a samo mai a inda take zaune, adireshin ta da lambar wayarta da sauran bayanai a kanta, da me ta zo yi nan, a nan garin take ko ba a nan garin take ba, duka a samo mai wannan jawaban. Ya amsa mai da to ranka ya daɗe. Sun zo wucewa kenan sai littafin hannunta ya faɗi. Dama ita mace ce mai yawan karance-karance. Hakan ya sa ta tsugunna domin za ta ɗauka. Ya yi sauri ya tsugunna ya ɗauko mata. Yayin da bodyguard ɗin shi suke ta kallon shi suna mamaki yadda ta ciri tutan. Da har ta yadda abu ya sa ya ɗauko mata. To dama shi mutum ne da bai da zafi ko ɓacin rai. Mutum ne mai sauƙin kai da fahimta. Yana da fara'a sannan kuma kyakkyawan gaske.
Ya tsugunna ya ɗauko mata ya miƙa mata. Ta sa hannu ta amsa cike da murmushi a fuskarta, yayin da dimple ɗin fuskarta ya lotsa. Ta kalle shi ta ce mai, "Thank you." Ya yi murmushi ba tare da ya ce mata komai ba, illa kaci kallonta da ya zuba idanuwa yana yi. Ko ƙiftawa baya yi. Yayin da ta ji jikinta duk ta tsargu, ta ji wani iri daga kallon farko, ta ji wani iri ya mata ƙwarjini, ya mata haka nan dai ta daure ta ansa tare da cewa ƙawayen nata, "Let's go." To shi mamakin da yake, bata iya Hausa ba ne ko kuma dai ba za ta mai ba? Ita kuma ganin shi yadda yake ɗin nan cikin kayan suit baƙa da wando baƙi da farar riga, ya sha gyaran gashi, ta ɗauka shi bai ma san meye Hausa ba, shi yasa take mai da Turanci. Yayin da suka juya suka tafi, bodyguard ɗin shi ya bi ta baya domin sanin a ina take da sauran bayanai a kanta, yayin da wani daga cikinsu ya ɗauko laptop domin bincike a kanta. Shi ma tana fita ya ga to me zai yi, kawai sai ya miƙe tare da tashi ya fita. Ya je aka buɗe mai mota ya tafi inda motar shi ta tafi katafaren hotel ɗin da America suke ji da shi. Aka tafi domin a sauke shi. Yana zuwa yana tafiya, amma tunaninta da kallonta duka sun tsaya mai a rai, saboda ji yake ina ma ta dawo ya ci gaba da kallonta, ina ma zai bi ta, wace ce ita, a ina take, meye sunanta, me take yi a nan, a nan garin take ko ba a nan ƙasar take ba. Tunanin da ke ta yawo mai a ƙwaƙwalwa ya rasa mai bashi amsa. Fatan shi Allah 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 sa ba wanda ya tsaya domin soyayya da ita, shi ko in dai ba wani to gaskiya ya yi babban kamun kifi. Haka da ya yi tunani da saƙe-saƙe. To a ta ɓangaren ta ita ma haka ne Ikram. Tun da ta ya bata wannan littafi ta kasa nutsuwa, tunaninta ya koma kan shi. Ta yaya, waye wannan? Ta ji wani iri a kan shi. Waye ta ji da ta gan shi ƙwarjini? Waye wannan? Shi a ina yake? Nan take, amma ita bata tabbatar son shi take ba. Kawai dai ta share. Tana ta tunani yayin da ƙawarta Sulaihat ta dungure ta, ma'ana ta bige ta da hannunta, ta ce, "A'a Ikram, tunanin me kike yi?" Sai ta yi dariya ta ce, "Wannan gayen da ya bani wannan littafin ma." Sai ta ce, sai ta yi dariya, suka yi dariya dukansu. Sai suka ce, "Ko dai kin faɗa?" Cike da dariya ta ce, "Kawai daga ganin shi sai in faɗa soyayya da shi?" Kawai ta ce, ta yi tsaki ta yi gaba, yayin da suka bi ta a baya suna tafiya. Suka ci gaba da firarsu ta makaranta yayin da suke gab da zuwa cikin makarantar da ke ɗauke da hostel ɗinsu, inda suka zauna domin ci gaba da wannan karatu. Ya je ya kwanta a hotel ɗin da ya kama cikin ɗakin da yake kan lamtsetsiyar katifa mai matuƙar laushi da daɗi. Ya kwanta, amma tunaninta ya hana shi ko da natsuwa ne. Shi dai fatan shi ina zai sake ganin wannan kyakkyawar halitta wadda ta tafar mai da zuciya baki ɗaya. Ya rasa natsuwarsa da tunaninsa duk a kanta. Ya ji duk duniya ba wadda yake so sai ita. Wace ce wannan? Wace ce wannan? Abin da ke ta mai tunani a ƙwaƙwalwa. Mu kasance a kashi na biyu. Idan kun ji daɗi, ku yi mana comment.